Abubuwa na faruwa, abubuwa na faruwa, abubuwa na faruwa, 'yan amana. 'Yan amana, abubuwan da ke faruwa a Barca yanzu suna ƙara canza salo a ƙungiyar, domin kuwa Barca ta sanar da Jorge Mendes, wakilin Keylor Navas, cewa akan ya dakata akan zancen tsohon ɗan wasan Real Madrid zuwa Barcelona, inda Barca yanzu ta mai da hankali akan kawo ɗan wasa Szczesny, ɗan ƙasar Poland, wanda yake kawo ma wasu Lewandowski a gida, inda tuni aka so tattaunawa da wannan mai tsaron raga. Dalilin Barcelona shine Hansi Flick ya shaida wa Barca cewa ya san ɗan wasan domin ya yi aiki a manya-manyan ƙungiyoyi a matsayin ɗan wasa, sai kuma Lewandowski zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya gamsar da Szczesny ya zo Barcelona domin abokinsa ne, sannan kuma ɗan wasan gogaggen ɗan wasa ne da ya buga ƙwallo a manya-manyan ƙungiyoyi na tarayyar Turai. 'Yan amana, me kuke gani? Shin ya kamata Barcelona su siya Szczesny ko kuwa ya kamata siya Keylor Navas? Wanne kuka fi so, 'yan amana? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.